Fa da zafi zafinta har yanzu Donald Trump yana fushi da 'yan Najeriya domin wani ɗan Yahoo Yahoo ko ɗan damfara yanar gizo fa ya damfari Donald Trump kimanin dala 250,000. 'Yan Najeriya mutanenmu, yanzu ku rasa wanda za ku damfara sai shugaban ƙasar Amerika, ku jawo mana ibtila'i. To ga yadda labari ya kasance. Wannan kuɗin dai a Najeriya ya kai kimanin naira miliyan 700 da 'yan kai, kuma ana zargi ko in ce ana tuhuma wani mazaunin wani ɗan Najeriya mazaunin Lagos mai suna Ehimere Aibo Kam da damfari waɗannan kuɗaɗe. Wanda ya amfani da salon damfara shi fa ya damfare waɗannan kuɗaɗe ya jefo shi crypto wallet ɗin shi. Kuma waɗannan kuɗaɗe an turo su ne ko in ce an yi su ne musabbabi domin inauguration ko in ce bikin rantsar da President Trump. Kuma kuɗin ya fito daga aljihun wani masoyin Trump ne zai ba da donation ko in ce ba da gudunmuwar rantsuwar da Donald Trump, inda suke salon suka dabara su suka sa ya jefo kuɗin cikin wallet ɗinsu. Wanda kuɗin yana shigo wallet ɗinsu ba suka yi amfani da salon su ba suka rarraba kuɗaɗen zuwa wallet daban-daban domin kada a gane inda ya tafi. To ganin haka ne fa take FBI suka shigo cikin wannan lamari suka sa aka yi freezing ɗin wallet ɗin wannan bawan Allah. Kuma halin ana tuhumar shi da laifuka guda biyu, damfarar 49 da kuma wankin kuɗi, ma'ana money laundering. To Allah ya sa mu dace.
Assalamu alaikum jama'a, ina yi kowa fatan alheri. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Ni ɗin dai ɗiyar fansan nan, ‘yar fansaye. So, mata da suna fitowa suna gaya muku abin da ya fitar da su daga gidan miji. Sa'an nan abin da suka gani a waje. Da matan da suke cikin gidan aure da sun yi tsit sun zauna a gidajensu. Akwai wata mata wanda ta shahara a yawon banza, yawon gantalin neman maza. Kuma matan aure ce, tana da ‘ya'ya uku. ‘Ya'yanta haka uku. Ba zan faɗa garinta ba. So, wannan matan tana da miji, ita kaɗai ne a mijinta. Ita kaɗai ne, daga ita sai mijinta sai yaranta uku sai ‘yan uwan mijinta a gidan. Sai kuma ‘yan uwanta. Gidan dai a cike da mutane. Matan nan tana yawon neman maza, mazan banza a waje. Kar ku manta matan nan mijinta, alhamdulillah, masha Allah, suna da abun hannu, mijinta ba talaka ba ne. So mijinta na da kuɗi. Tana yawo tana samun maza a waje suna neman ta, like any man wanda yake neman matan aure ya santa. So mazan da suke mu'amala da matan aure suna neman ta, suna bata kuɗi, suna mata abin da take so. Matan nan fa sai ta gani kaman tana gidan mijin nan fa akwai inda mijin ya ɗan toshe mata. Sai matan nan sai ta nemi takarda, sai mijinta ya sake ta. Sorry, abu ne yana shigan wayan. Sai mijinta ya sake ta. Da mijinta ya sake ta sai ta fita. Da zan nuna muku hoton matan nan da chat ɗina da matan nan. In dai kina matan aure kina wani abu da wasu maza, za ki tsit ki zama a gidanki. Yarinyar nan fa ta samu cutan ƙanjamau. Matan nan ta samu cutan ƙanjamau. Imagine mijinta bai da shi. Bayan haka ta fita ta bar gidan mijin, kuma aka yi accusing ɗin mijin akan cewa shi ya bata ciwon ƙanjamau ɗin nan. Kuma ba shi ba, baya yawo, baya neman matan banza, amma matarsa na nema. Kuna ji na, kuna saurara na, kuma ku yi karatu, darasi ne fa. Darasi ne wallahi ga wasu matan. Yanzu sai ta ga mijin ya toshe mata wani waje. Saboda fita sai an tambaya, sai an yi ƙarya da gaskiya, sannan a samu ganin wani ana yawo da abun nan. Ana yawo da tsoro. Tana da mai mashin ɗinta, tana da wanda yake zuwa mata wasu wajeje, namiji ne. Sai ya zo ya sake ta. Mijin sai ya sake ta, da ya saka sai ya aure. A Gembu ya je ya auri wata ‘yar garinmu, ya kawo Mumina, wacce bata san komai ba. Yanzu suna tare. Ita wannan ta fita. Yanzu tana son ta dawo. Sai ta je akan cewa ni ‘yar uwan matan mijinta ne. Sai tana son ta bi ta ƙafa na in roƙi matan da take gida, in roƙi mijin. Ni fa a social media ma ta yi adding ɗina. A social media ta yi adding ɗina. Kuma ban kawo shi a nan social media don a mata dariya ko wani abu ba, don ba ku santa ba. Shi yasa. Kuma na ga darasi ne ya kamata in kawo wa mata ‘yan uwana su guji shigan wannan lahaula da wannan ta shiga. To yanzu mazan da suke mu'amala da ita a waje, babu wanda yake kiranta ya ce mata sannu.
Dama ai matan aure suke so. Yanzu ke ba matan aure ba, ke bazawara ce. Bazawara ma ba wanda ba za a taɓa yadda da ke ba. Babu namijin da zai taɓa yadda da ke wanda ya mu'amala da kai a matsayinki na matan aure ya yadda da ke ba. Babu, because da aurenki kike yin wasu abubuwa. Har Allah ya kawo munzalin da mijinki ya sake ki, yanzu kina son dawowa. Ki zalunce shi. Wai ko akan yaranta ma ta je ta zauna, ba sai wani abu ya haɗa su a matsayin mace da miji ba. Ke da kike da cuta. Ni fa ban kawo ki nan social media don ma in kaskantar da kai ba fa. Ba zan faɗa sunanki ba. Amma ki ji tsoron Allah. Wallahi, ki ji tsoron Allah. Matan aure, bari in dawo kanku. Kun ga mazan da suke neman ku kuna da auren kun nan? Wallahi, wallahi matan aure suke so. By the time kin saki mijinki, kin bar mijinki kin tafi waje saboda ki je ki samu yadda za ku sakata ku wala da su daidai yadda kike so, sun guje ki. Because they are after married women, not single ladies. Eh? Kuna jina? Ina ta wani bayani. Kuna jina? Maganan fa kenan. Allah, da ku so, da ku yarda, da ku so ni, da ku ƙi ni, ba zan daina gaya muku gaskiya ba. Mata kuna ba wa maza wahala. Namiji idan ya yi wannan abun ko, ado ne, ke mata, ke mace fa. Idan aka yi magana sai a ce wai ai maza ma suna yawo suna neman suna yin zina. Aka ce wai in daina ce wai zina, wai in ɗan gyara suna. To me zan kira abun? Me zan ki? A zina ne. To menene zina ne? Ko me ake ce sunan wani suna? Don Allah ku sa a comment section ko zan gane. Amma ni ban san ya zan fita da shi in faɗa ba. Yana da wani okay iskanci ko? To ni ban sani ba. Ni dai. To mazan social media, ba na yi videos ɗina don ku bi ni a DM ba. Ba na duba DM. Eh, in ni ɗin kika gani kika ga social media ina abu mai kyau kina so na bi diddigi na, sannan ki neme ni, sannan ki zo inda nake. Ni wallahi na ba ma kowane namijin da yake son ya aure ni ya bi diddigi na ya san ni wace ce. Ba na ɓoye komai a rayuwata. Dama aure ba a yi bincike ba ma ai ba a samun abin da ake so a aure, ko ba ku sani ba. To idan na ga wata ta zo ta min bad comments a comment section ɗina, ta ce mini ina siding ɗin maza. To idan bai yi siding ɗin maza ba, siding suwa zan yi? Ba don su aka halicce mu ba, don mata ƴan uwanmu ne. Zan bi kafan mata. Kuna zaluntan su, kuna zaluntan su, ana ido iri-iri sai ku ce wai a bi kafan ku. Kun taɓa gani inda aka kawo namiji social media aka ce matar shi ta zalunce shi? Sai dai in mace ne ta zalunci namiji. A cikin mata 70% ana samun wanda sun fi zaluntar maza, maza ba su wuce 15% ba. Don in namiji ya aure ki ya dawo da ke gidanki, dole ne zai ji tausayinki. Ko bai ji tausayinki ne baya baki abinci kina ci, a aljihunki kike cin abincin? Ko kuɗin naki ne? Sauran in ga wata a comment section ɗina ta zo tana min magana. Sauran in ga wata a comment section ɗina ta zo tana min magana. Kuma matan da suke shan wahala a gidajen maza kaɗan ne, amma ina roƙon Allah ya cire mu, ya ɗauke muku wannan wahala. Ko kina wahala a gidan miji, ki mishi biyayya. Allah zai saka miki. Ai Allah ba azzalumin bawansa ba ne. Kuma baki san ranar da Allah zai sa. Is ai da mijin ya rasu ki auri wanda zai riƙe ki, ko kuma ki fita ki auri wanda zai riƙe ki. Amma idan ido iri-iri kika buga ƙirji kika ce zaki bar gidan miji don namiji kaza, don namiji kaza, baki san abin da zaki tarar a waje ba. Banza ne a waje, in gaya miki. Banza ne a waje. Banza. Ba komai a waje. Sai ki ga mace ta sa kaya ta yi kyau tana wasu abubuwa, sai ki ce ah, wannan lokacin da take mi gidan miji kin ga yadda ta gawo kaza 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 kaza. Kun manta da shi iyayen mu suka cewa bauta ne gidan auren, kun manta.
Duk abin da aka ce miki ibada ne, bauta ne, to sai kin ɗan sha gwagwarmaya. Bere ma ba wani gwagwarmaya, tunda a gidanku ai baki shan tea da madara. Kuma a gidan shi ai ya saya miki tea da madara. Kuma yadda kike so kike yi a gidanki, ki kwanta lokacin da kike so, ki tashi lokacin da kike so. In kin fita anguwa, in zaki dawo, zan dawo gidana. Amma by the time an sake ki, zan koma gidan babana. Wai miji goma ba uba goma ba ne. Ku daƙiƙai ne wallahi, ba ku da ko dot a cikin ƙwaƙwalwanku. Wai gidan miji ba gidan uba ba ne. Wallahi mata ko, wallahi ku ji tsoron Allah.
Abin da mutane da yawa ba su sani ba game da mutuwar Sayyida Sadiya Haruna shine, Sayyida Sadiya Haruna ta daɗe da nadamar auren wannan mutumin Best Choice. Sayyida Sadiya Haruna ta daɗe tana ƙunsar baƙin ciki da takaicin auren wannan mutumin. Kawai dai tana jurewa ne saboda ganin yacce maƙiya suka yi wa harkar yawa da kuma yadda ake mata wani fassara game da aure saboda yawan aure sakin da take yi. Shi yasa kawai ta jure, amma da tuni ta so su rabu, kawai abin ne bai yiwu ba. Abin da mutane ba su sani ba shine, kun ga wannan Best Choice ɗin, na farko ba ci, babu sha, babu sutura, kaf abin da kaga Sayyida tana ita take yi wa kanta. Tana zaune a Kano, yana zaune a Maiduguri, saboda harkokinsa sun fi yawa can, ita kuma harkokinta sun fi yawa a nan. Kuma ba gidansa aka kai ta ba, gidanta na kanta take zaune a ciki. Komai ita ce take yi wa kanta. To amma na farko, haka bai hana mutumin nan yawon zinace zinacensa ba. Kun ga Best Choice nan, mutum ne wanda ba shi alaƙa ba ta sa shi ya kau da kai akan mace. Ƙawarki idan ta zo ya ƙyalla ido ya ganta, sai dai idan bata ba shi haɗin kai ba, amma sai ya neme ta. Best Choice ɗin nan, kai da kake da mata kamar Sadiya Haruna, amma ki duba ki gani, sai da ya je lalubi Ladungo, yana nufin ya yi lalata da ita. Ladungo da kanta ta nuna rashin dacewar haka, ta duba mu'amala da alaƙa wanda shi da yake mijinta bai duba ba. Tun daga nan Sadiya Haruna ta fara tantama da shi, because a gida ɗaya take zaune da ƴarta ta cikinta. Idan har Ladungo bata tsira daga sharrin Best Choice ba, zai iya kallon Ladungo ya sha'awar ta shi da yake kamar Sayyida Sadiya Haruna, ta yaya ita za ta tsira daga sharrinsa? Na biyu, Best Choice ɗin nan akwai private conversation wanda suka dinga yi da Sayyida Sadiya Haruna, wanda da hannunsa yake ɗauka yake tura, ko ya suka samu yar ƙanƙanuwar matsala, da hannunsa yake ɗauka tare da haɗin gwiwar matarsa Zara, wacce ita ma ba ƙaunar da yake ba, zaune yake tare da ita da manufa, yake tura mata su turo wasu Dadilola su zo su yi posting a social media. Akwai lokacin da yana zaune a Maiduguri, kwashewa kun ji voice ɗin da ni ma na ji shi. Shi ya roƙe ta akan ta taimaka ta yi naked videos ɗinsa ta nuna masa, ko su video call naked, saboda yana kewarta kuma suna nesa. Ita kuma ganin mijinta ne ta ɗauka ta tura masa. Wanda duk wani private conversation da aka yi sai da ya ɗauka tura maƙiyansa. Finally ya amfani da wannan bidiyon yana neman kuɗi akan abin duniya. Ya tura wa magauta wa'innan bidiyon, aka dinga barazana da shi, ana shirin sakin update ɗin da sai da ta fito ta yi rantsuwa akan idan update ɗin da ya fita ta san a hannun wanda ya fita, kuma tabbas sai ta ɗau matakin shari'a a kansu. Sannan abin ya dakata. Duk wannan voice ɗin da ake fitarwa na shan jini da maganar tsiraicinta, billahi allazi la ilaha illa huwa, babu wanda ya fitar da shi sai Best Choice. Ya zo yana ƙarya yana cewa wai matarsa ce ta ɗauki wayarsa ta shiga private chat ɗinsa, tana da password, ta buɗe ta tura a wayarta take tura wa su Dadilola. Wallahi ƙarya yake yi. Sannan kun ga Best Choice nan, bidiyon nan da ya tsirara suka bidiyo ƙarshe da karuwa haihuwar uwarsa, to ya yi sa ne a cikin gidanta, a ɗakinta, akan gadonta na aurenta, wanda ita a lokacin da ta aure sa sai da ta yi unfollowing ɗin gaba ɗaya mutanen take mu'amala da su, har da mu duk yanda muke da ita, don kawai ta yi masa biyayya. Amma wanda hakan bai hana su cin amanarta ba da kuma yin naked video call da karuwai banda zuwa da suke suna haɗuwa, aka ɗauka ana yayata wa duniya. Sannan kun ga wannan mutumin, shi fa ba haɗin kan iyalansa da gyaran gidansa da zaman aure ne a gabansa ba. Kowace yana zaune da ita ne da manufa. In ya zo nan gidan Sadiya Haruna, yadda zai zauna ya ƙare wa matansa zagi, haka idan ya je can gidan za musamman shashashaccen Zara, haka zai zauna ya ƙare mata zagin duniya da tona-tonan asiri. Abin da zai baku mamaki shine kaf matansa da wanda suke social media da wanda ba sa social media, a ɗan tsukun nan babu wacce bai sake ta ba. Mutum ne wanda cacan baki idan kuka yi zai buɗa ya ce zai damba da mace, ko kuma yanzu nan zai ce miki ya sake ki. Sai da Sadiya Haruna ma abin da ya sa ta yi long last har yanzu bai sake ta ba shine saboda kwaɗayayye ne. Wannan girkin da yake ɗiban dabge kuma ba shi yake ɗaukar nauyin ta ba, ba a gidansa take zaune ba, wannan dalilin ne yasa baya son rabuwa da ita. Sannan shi fa mutumin nan idan ya zo gurin Sayyida Sadiya Haruna, Aka ɗan dafa masa basmati ya ci, aka ɗauke shi aka kai sa shopping, sai ka ji "You are my best, ke ce uwar gida, amarya a gidan Best Choice", waye waye, ta bai ci bai, yana ɗaura ta akan turbar da za ta dinga cin zarafin matansa suna zagin su. In ya koma can kuma sai ya ɗauki waccan su tafi shopping, ya dinga rubuce-rubuce, a'a, "You are the best, Zara is the best, Zara wane ne", yana ta habaice habaice, yana rubuce-rubuce kamar ɗan Daudu. Sun haɗu can kuma suna cin zarafin kuma Sadiya Haruna. Ke yanzu idan ke ce, za ki iya zama da namijin da zai haɗa kai da kishiyarki, burinsa ba ya haɗa kanku ba ne, a ya gwara kanku, ya haɗa ku rigima, saboda kowace yana zaune da ita da manufa? Ya zo nan ya zage ki da kishiyarki, ya koma gurin kishiyarki su haɗa kai su dinga zagin ki suna cin zarafin ki. Ke za ki iya zama da namijin da zai iya ɗaukan tsiraicin ki da rayuwar auren ku da kwanciyar ku ya tura wa duniya don ya samu kuɗi? Za ki iya zama da wannan namijin? Namijin da ba dan Allah ke zaune da ke ba, yana zaune da ke ne don kuɗin ki da kuma abin da zai samu a tare da ke? A'a. Kuma na farko, bawan Allah nan ma fa ba a gidansa aka kai Sadiya Haruna ba, kamar yadda na faɗa muku ba. Baiwar Allah nan a gidanta take zaune. Cinta, shanta da ɗawainiyarta wallahi ita take yi wa kanta. Duk wannan ba su mata da kashe kuɗin da take yi, gata take masa wallahi. Kuɗinsa da ita take ci da kanta kuma ta kuma ci da shi. Kuma ko wannan sakin da yayi, ai yayi sa ne cikin takaici da kuma baƙin cikin Sadiya ta janye masa tallafi, ta daina ba sa kuɗaɗenta, ta daina masa wannan girke-girken da take masa. Saboda tunda ta gane shine munafikin da yake yaudarar ta, ya ɗauki tsiraicin da yake son ya fitar, yake duk wannan pretend ne ce wani Zara ce ta fitar, wane ne wane ne, ta fita daga harkarsa. Ta daɗe ma da goge komai nasa daga fejinta. Yana zaune. Yanzu ma bayan da zai ganin ta yi wannan bidiyon da Cizo Germany ne, ya san tabbas duniya ta san babu aure a tsakaninsu. Kuma ta ƙi da kirawo shi ya dawo, in kuma ya zo kansa, in bai zo ba kansa. Ko da ya zo, duk wannan tallafin da take basa da wannan girke-girken da kuɗin da take basa duk ta daina. Shine takaicin wannan abin yasa ya fito ya posting ɗin wannan abin a media. In ka kula ma, wannan posting ɗin na sakin ai ya yi shi ne don ayo ca a kanta. A dinga zaginta ana yi mata dariya kamar yadda ake yanzu. Abin da yake so kenan, ba kamar yadda kawo suke social media. Shin wannan mijin da zaki yi aure ne ki zauna da shi ki yi alfahari da shi? Ani na miki murna mutuwar wannan auren wallahi. To ma yasa kace in ka saki matar ka kawo social media just because ka san tana da makiya, so kake a bita ta mata dariya ko ana zagin ta. Kai ta abu, kai kana habaice habaice, kana wani abu kamar ƙananun maganganu kamar ɗan daudu. To Allah ya sauke, Ubangiji Allah ya kare ku da sharrin zama ko samun mazaje irin wayannan. Kuma abin da ke bani mamaki shine wayanda suke dariya suke murna, tsofaffin karuwai wai ƴan maɗigo da waɗanda suka kasa auruwa, ko so ɗaya ba ku taɓa auruwa ba, amma su ne suka fito suna murna, suna ihu, suna tsalle an saki Sadiya Haruna. Ku ba ku san ma sakin alkhairi ba ne ba.
Mata, ku daina takurawa matan yayyunku sabida jininku bai haɗu da su ba. My sister, ke kin hana ta jin daɗin zaman gidan yayanki. Kuma ke fata kike Allah ya kai ki gidan da zaki ji daɗi. Wataƙila ma kina gidanki kuma ke kin darawwana ki dangin miji. Jama'a mata, me yake damun mu? Idan kika fahimci cewa jininki bai haɗu da na matar yayanki ba, dama akan samu irin haka. Sai ki ga mutum ma ko ba matar yayanki ba, Allah bai haɗa jininku ba, ba za ku zauna inuwa ɗaya ba. Dan Allah ki ɗauke wa matan nan ƙafa. Ki daina zuwa gidanta. Ba sai kin zage ta ba, ba sai kin haɗa ta da mamanku ba, ba sai kin haɗa ta da ƴan gidanku mata ba, ba sai kin je can kin je nan kin haɗa matan nan da mutane ba. Idan jinin ku bai haɗu ba, fine and good, let her be. Gidanta ne, ke take aure? Yayanki take aure, a kan ki take zaune? Kina ci da ita? Ba ci, ba sha, ba sutura, ƴar uwa. Kin bi kin tsangwami matan nan, wallahi mata ku ji tsoron Allah. Kullum abubuwan ku suna caza min kai. Ranan wata ta kira ni tana kuka da hawayenta, an hana ta jin daɗin zaman gidan miji. Ba ta da damuwa ko ɗaya da mijinta, amma dangin miji sun sako ta gaba. Ku je ku haɗa su da mamanku, ku haɗa su da yayunku maza da mata, me haka? Dan Allah idan kuka fahimci mace ba ta da mutunci, tana taɓa muku darajar uwa ko yayunku ko wani a cikin gidanku, kawai ku yanke hulɗa mai tsayi tsakaninku da ita. Idan lalurar dole ta haɗa ku, ku je ku yi, amma dan Allah ku bar su su sha ruwa mai sanyi, su ji daɗin zaman gidan miji mana. Dan Allah ku rabu da su, ba dole ba ne sai kun yi hulɗa doguwa. Ana samun irin haka, wasu za su zo su yanke zumunci, wasu ma suna da niyyar alkhairi, amma kun zo kuna ta attacking ɗinsu, attack nan, attack can, kun hana su su ji daɗi. Dan Allah ku bar mutanen nan su wala a gidan mazajen su. Dan Allah mu ji tsoron Allah mata, babu kyau abin da ake yi. Matar yayanki yayarki ce, idan kin ga dama ki ɗauka, in baki ga dama ba fine, ki ƙyale ta. Matar yayanki ta zama ƴar uwarki, ta haifar miki ƴaƴa, ƴaƴan yayanki ƴaƴanki ne. Wani irin azababben ƙiyayya ake kunnowa wanda zai zo a liƙa wa ƴaƴa, sai kiga cousins kowa yana ta kanshi. Cousins daga haka zaki ji wasu suna cewa Allah ya tsare mu da dangin babanmu ba sa son mu. Wannan ƙiyayya ce fa tun ta iyaye fa. To me abin ƙiyayya da matar yayanki? Ba kishiyarki ba, ko kishiyarki ce, ina ruwanki da ita? Hmm?
Babu ruwanki da matan nan. Dan Allah mu rufa ma kanmu asiri mata. Wannan abubuwan da kuke ganin su ƙanana su ne suke ta girma, sai kiga family kowa ya yi ta kanshi. Kada ku manta fa, wallahi Allah ya tsani mai yanke zumunta, ya ce baya so. Zumunta abu ne mai ƙarfi. Ku je ku tambayi malamai ku ga yanda ake son mutum mai zumunci. Ku je ku tambayi malamai ku ji hukuncin mutumin da yake yanke zumunci. To kina ganin kamar baki yanke zumunci ba, kin ɓata zumunci tun yana jinjiri. Ya za a in ya girma ki ce za ki gyara shi ko ki ce baki bace ke ce anti? Anti, ki kama mutuncin kanki, ki rabu da matan mutane. Ko ku yi hulɗar mutunci ko kuma ki shafa mata lafiya. Kowa ya zauna inda Allah ya ajiye shi, ba dole, ba lallai, ba dole. Idan yara suka tashi ku ba su su yi zumunci. Ba lallai sai kun zo kun kasa tebul kuna zagin uwar ɗan mutane ba, ko kuma kawai saboda kin tsane uwar yaro ki zo yaro ma ki tsane shi. Mu ji tsoron Allah mana. In za a ta jin haushi na mata, duk ku taru ku yafe ma Anti Bili. Haka nake, ina faɗin gaskiya. Ba na fito media ba ne saboda ina so in yi suna ko wani abu. Ni kawai ina so ne in yi contributing ɗan ƙaramin abin da nake tunanin ilimi ne wanda Allah ya bani ma al'ummata. Ina ganin kamar wannan ita ce hanyar da zan iya wayar da kan mata 'yan uwana da ma mazan da kowa da kowa. Saboda haka kar a yi ƙasa a gwiwa wurin yin following page ɗinmu, a riƙa yi mana reposting, a danna mana like, a yi duk abin da ya dace. Na gode.
Ya mutu bai tuba ba, da wanda ya shekara 100 yana luwaɗi, to na rantsa da Allah ku sani. Wallahi da wanda ya je jefa ƙuri'a sau ɗaya ya mutu bai tuba ba, da wanda ya shekara 100 yana luwaɗi da ubansa, na rantsa da Allah mai luwaɗi ya fi shi alkhairi a gaban Allah gobe kiyama. Na rantsa da Allah. Kai shekara 100 kana luwaɗi da mahaifinka, kai kuma ka je ka jefa ƙuri'a sau ɗaya, wallahi in kuka mutu, wallahi wancan mai luwaɗi zai shiga aljanna, amma kai
Ina ma in ƙulla waken suya.
Ya mutu bai tuba ba, da wanda ya shekara 100 yana luwaɗi, to na rantsa da Allah ku sani. Wallahi da wanda ya je jefa ƙuri'a sau ɗaya kana luwaɗi da ma akwai da Allah ya ce wanda ya mutu bai tuba ba, da wanda ya shekara 100 yana luwaɗi da ubansa, na rantsa da Allah ka mutu, wallahi wancan mai luwaɗi zai shiga aljanna, amma kai wallahi ba shirka. Allah ya ce duk wanda ya mutu yana shirka bai tuba ba, Allah ya ce ba zai shiga aljanna ba. Akwai inda Allah ya ce wanda ya mutu yana luwaɗi ba zai shiga aljanna ba. Akwai inda Allah ya ce mutu yana zina ba zai shiga aljanna ba. Baka da wannan a cikin Qur'ani, baka shi a sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka da shi. Saka wannan za ku ga asalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا وشفيئنا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. Amma ba'd, ya ikwanul muslimin, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Muhammad Ibrahim daga nan jihar Taraba. Don Allah a nema mini Muhammad bin Muhammad, wannan yaro Muhammad bin Muhammad, don Allah a nema miki, saboda ina son nima bayan ya gama tattaunawarsa da Jamilu mai bakin kare Bauchi, ina son nima don Allah a nemo min shi, ina son mu tattauna akan wannan matsala. Ina neman Muhammad bin Muhammad akan wannan matsala, ya zo ya tabbatar mana da hujjan duk wanda ya jefa kuri'a, ya jefa kuri'an zaɓe, sinanne ne ko la'ananne kamar yadda yake faɗi, ko kuma ɗan wutan jahannama ne, kuma Ya zo ya nuna mana inda aka ce ɗan luwaɗi ya fi samun sauki akan wanda ya jefa kuri'a. Wannan shine akan wannan muke so a nemo mana wannan yaro don Allah a bazama, a nemo mana Muhammad bin Muhammad ɗin nan. Amin sharing wannan bidiyo, ban taɓa neman sharing ba amma yau na nema. Bayan ya kammala zamansa da Jamilu, Jamilu ya samu ya tattaki ya je har garin su Suleja. Ni ma idan ina bukata ina so dan zo in same sa Sulejan. Idan ya yarda don Allah ne ma ya amince kawai, ina bukatar in je Suleja in same sa mu tattauna akan wannan matsala. Ka ji mahaukaci don Allah Usaini. Kawo inda aka yi maganar demokaradiyya ma tukunna. A Kur'anin kawo mana inda aka ce demokaradiyya haramun ne, amma fa shi luwaɗi haramun ne a Kur'ani. Shi kuma luwaɗi haramun ne a hadisan Annabi. Hukuncin wadda ma aka kama sa yana luwaɗi hukuncin kisa ne, in ji Imamu Shafi'i. In ji Imamu Shafi'i yake cewa iza sabata luwaɗi ala rajulun wa ajibun qataluhu su'a kal ma su'a kana ma amilihi. Imamu Shafi'i yake cewa ya tabbata ga duk mutum da ya yi ludu wajibi ne a kashe sa saboda ya yi babban saɓo. Ya yi babban me? Ya yi babban sabo. In ji babu, in ji Imamu Malik ne ba Imamu Shafi'i ba. Imamu Shafi'i yake cewa hukumul ludu hukumul zina fi taharimin wal uqubati bal huwa ashaddu wa a'zam. Imamu Shafi'i yake cewa hukuncin ludu kamar hukuncin zina ne gurin haramci da ukuba da kuma girman sabon. Kawo min inda wani malami ce duk wanda ya je jefa kuri'a ya kafurta. A zamanin sahabbai an yi zaɓe da yin shuru, ko an yi zaɓe ta hanyar mubaya'a ko ta rayin mutane wa rabi'an nasa bizalika wa biya'uhu, ko wannan ya zo a wani ma babin da aka samu cewa wa amruhu shura bainahum, ko shi zaɓe ana yin sa ne domin mutane su zaɓa ma kansu abin da suke so. Yadda da constitution wannan shine haramun, yadda da dokar kafirci. Mu a dokar musulunci idan mutum ya sata sare hannunsa ake yi, ba mu yarda da dokar nasara ba da cewa mutum da ya zo a yi belinsa, ba mu yarda da wannan ba. Idan mutum ya yi faɗe, dokar musulunci ta ba da hukuncin da da masa. Idan mutum ya yi zina, an san hukuncin da da masa, amma dokar kafirci, dokar constitution ba ta yarda da wannan ba. Mu ma wannan ba mu yarda da dokar constitution ba. Amma fitowa a yi zaɓe ba haramun ba ne ba, jefa kuri'a ba haramun ba ne ba. Ka zo ka ba mu dalilin jefa kuri'a. A ina ka samo hujjan jefa kuri'a haramun ne? Wannan da shi muke so, wato ainihin Muhammad bin Muhammad ya fito mu yi tattauna da shi. Idan ka duba Sayyidina Umar ke cewa law kana inda rajulin ya'malu amala qaumu ludun ma faraktuhu illa bisayfi. Sayyidina Umar yake cewa idan aka kama mutum yana aikata aikin mutanen Annabi Ludu, shine yin ludu, to wajibi ne a raba shi da ainihin wato menene, wato takobi. Idan ka duba Abu Dawud ya ruwaito hadisi yake cewa man wajidtuhu ya amalu amala qaumu ludun faktalu fa amalu. Yake cewa duk mutum da aka same sa, in kun samu mutum ko in kun kalli mutum yana aikata ludu ludu, yana ludu ludu, yana ludu ko ma ɗigo, yace a sare sa a kace sa. Mun ji malamai guda nawa? Guda huɗu. Mu koma har yanzu ga wani hadisi yace walludu idza qala liqaumihi a atatul fahishata ma sabaqukum biha min ahadin min al'alamina innakum lita'tuna ar-rijali shahawati min duni nasi bal antum qaumul musfiina. Idan ka ce duk wanda ya je jefa kuri'a da arne, gaci an ce duk mutum da ya ludu, duk mutum da ya zo wa mace namiji ta hanyar saduwa kuma ya zo miki ta baya, wannan shi ake shema ludu. To duk mai aikata irin wannan daga cikin mutane, wannan sinannen Allah ne, la'anannen Allah ne, sakamakonsa shine wutan jahannama. Ina aka ce inda mutum ya je ya jefa kuri'a kawai ya kafurta? Kawo gurin. Jefa kuri'a ba shi ne yadda da constitution ba fa. Zaɓe daban, yadda da Tsarin da ke cikin zaɓen daban. Mu ba mu yadda da dukkan wani rule and revolution da ke cikin constitution ba, ba mu imani da wannan ba. Kuma idan ban yi imani da shi ba, ba za ka zo ka hukunta min cewa ni kafiri ba ne ba. Su kafirai sun yi imani da shi, sun yadda. Mu kuma ba mu yadda da wannan ba, ba mu yadda da wannan ba, ba mu yi imani da abun da ke cikin constitution ba, ba mu yi imani da wannan ba. Amma zaɓe domin mu fito mu zaɓi abun da muke so, mu fito mu dangwala kuri'a mu jefa, wannan ba kafirci ba ne ba. Wannan yana da asali daga cikin addinin Musulunci. In ma ka ce ya zo da wani salo, to ai kullum damun duniya tana zuwa da wani zamani da wasu abubuwa daban. Amma mu mun fito saboda mu zaɓa ma kanmu abun da muke so, mu zaɓa ma kanmu abun da zai taimaki addinin mu, wanda ba zai hana mu yin addinin mu ba. Wannan kuma ba haramun ba ne. Babu wani wanda ya haramta sai ku tsinannu la'anannu. Idan har kai ba tsinanne ba ne ba, in har kai ba la'ananne ba ne ba, ka fito mu tattauna kan wannan kadiya. Wallahi a shirye nake in tattauna da kai kan wannan kadiya. Allah na cewa a ina kum ko lata'atuna zukurana min al'alamina wa tadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun a'aduna. Allah yake faɗan wannan, ka zo ka ce wai jefa kuri'a, ka kawo mana ayan jefa kuri'a. Ayan yadda da kafirci ba mu yadda ba. Allah ce ya ayyuhal ladzina amanu la tattakidul yahudu wan nasara awliya'u minkum. Mu ba mu yadda da yahudu da nasara ba, ba mu yadda da dokansu ba, ba mu yadda da tsarinsu ba, mun bijire musu. Amma don mu fito mu yi zaɓe, mu zaɓa ma kanmu abin da muke so, wannan addini bata hana ba. Idan mun je mun ɗauki kuri'a mun dangwala, ba yana cewa mun yadda da dokan kafirci ba ne ba, ba mun yadda da constitution ba ne ba, ba mun yadda da wasu abubuwa ba ne ba. A'a, mun fito ne domin maslahal kanmu da maslahal addininmu, mu zaɓa ma kanmu abin da muke so. Addini ya yadda mana, addini ya yadda mana. Mun fito ne domin maslahal kanmu da maslahal addininmu, mu zaɓa ma kanmu abin da muke so. Addini ya yadda mana, addini ya yadda mana, addini ya yadda mana. Kuma wallahi tallahi ba haramun ba ne ba. Matukar ba kayi imani da constitution din ba, ba kayi imani da dokar kafircin ba, matukar ba ka yi imani da wannan dokan su ba, kana da yaƙini da imani da dokar Allah, to nan kana nan lafiyanka kalau. Zaɓe ba zai fidda kai cikin musulunci ba, zaɓe ba zai fidda kai cikin addinin Allah ba, zaɓe da kaje kai ba zai sa ɗan luɗi ya fi ka samun sauƙi a lahira ba. Wannan ƙarya ne, tsinanne ƙarya ke yi, la'anannen nan ƙarya ke, ba mu yadda ba wallahi. Idan har ya yadda yana da hujja da dalili, mu wannan dalili kaɗan muka kawo wallahi, ba da yawa ba. Idan kuma yana da dalili na cewa zaɓe kafirci ne, to ya fito mu tattauna akai, ya fito ya tattauna akai in ya isa, in ya yadda. Wannan muna neman sa ojijan jam, ya fito don Allah a min sharing wannan bidiyo saboda ina neman wannan la'anin ya fito ya faɗa mana inda ka ce dangwala ma ƙuri'a haramun ne. Ya fito mu je, ya fito mu tattauna akai. Wannan shine saƙon da muke so mu tura zuwa ga Muhammad bin Muhammad. Don Allah a min sharing wannan bidiyon ya je wancan zuwa gurinsa, saboda a shirye muke domin me mu nuna masa ci jahili ne, bai da ilimi, bai ma san me yake ciki ba. Wannan akida ta ce gurɓatacciyar akida ne, akidarsa ba ta kan me, ba ta kan fahimtar addinin Allah, ba ta kan sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bai da dalili ko hujja na cewa mutum da ya je yayi zaɓe, kai wani kan ma fa bai san ma me yayi zaɓen ba, wani kan zaɓe kawai bai san ma me yayi ma ke yi ba.